Na yi PA daga 2015, 2011, 2015, amma da aka zo biyan wannan kuɗi mu ya cire mu, saboda mu da Kwankwaso muka yi aiki.
Amma ba kwa ganin kaman lokacin bakon ne ba in kuka ɗan yi haƙuri?
Saboda mu bai wahala ba kuma
A ai tunda abin ana bin shi daki daki.
Kafin gwamna ya zama kwamishina, a mai kwamishina of menene shi?
PA ne.
To, in ya biya colleague ɗinsa laifi? Duk ƙauyen da ka shiga za ka samu inyamuri yana yin kanti. Ka taɓa ji an yi faɗa da shi? Kaga ka haɗa Peter Obi da Kwankwaso, da mutane ne in kishin ƙasa. Ba abin da yake gaban su illa ya za a su gyara Najeriya. Ba abin da yake gaban su illa talakan Najeriya. Ba abin da yake gaban su illa ya za a sami tsaro a Najeriya. Ba abin da ya taimake su illa ya za a ɗan talaka, ɗan mai karas, ɗan mai yalo, ya za yi ilimi a Najeriya. Kuskure ne, kuskuren yan arewa za su yi a duniya, ɗan arewa ɗauki ƙuri'a ya je dan Bola, dan na Bola Ahmed Tinubu, to shine babban kuskuren da za ka yi a arewa. Zuwa ɗaya za mu yi wannan gwamnati ta Abba Kabir Yusuf, zuwa ɗaya. Ka san zaɓe.
Suna da gwamnati fa, suna da gwamnatin tarayya.
Gwamnati tana burge ta Kwankwasiya ne. Ganduje ba shi da gwamnatin maka da shi, ba shi da federal government maka da shi, ba shi da jihar maka da shi. Ni yanzu shirin, ni yanzu ai mun kai magana zaɓe ma kama ɓata mana, ni shirin haddin goba nake.
Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu mai suna Kwankwasiya Babban Zaure. Har kullum shirin Kwankwasiya Babban Zaure shiri ne da muke yin tattaki kafa da kafa, mukan bi jagorori wanda aka bawa takara a ita wannan jam'iyya ta NDC, musamman tsarin Kwankwasiya, ko kuma mutum ya yi shi ma tattaki kafa da kafa ya ziyarce mu a studio ɗinmu. A cikin shirin namu yau mun samu bakuncin Honorable Bakar Umar, wanda aka fi sani da PA. Honorable, barka da shigowa cikin zangon namu.
Kuma na baka.
A bisa al'adar shirin, idan muka gayyato mutum yakan ɗan ba da takaitaccen tarihi nashi da kuma na siyasa.
Alhamdulillah. Salamu alaikum masu sauraro.
Wa alaikum salam.
Ni dai suna na Abubakar Umar Muhammad, wanda aka sai da Abubakar Sharaɗa PA. An haife ni a shekara ta 1984. Na yi firamare a unguwar Sharaɗa, na yi sakandare a Gwale GATC, sannan na yi diploma a College of American Islamic Studies, na karanci shari'a a civil law. Sannan na ƙara yin wata diploma ta kwamfuta ta kanta Aminu Kano. Sannan kuma an yi karatu na Muhammadiyya na Islam, wanda yi karatu na Alƙur'ani a makarantun da makarantun allo zuwa makarantun dare. Kuma na yi karatu na littattafai a wurin malamai, wadda ta kawo ina daga cikin malamai na Islamiyya, kuma na zauna ma a ƙungiya ta Sharaɗa ta malaman makarantun Islamiyya na Sharaɗa gaba ɗaya.
Masha Allah.
Gwagwarmayar siyasa, an fara gwagwarmayar siyasa tun daga gida. Nuna muka taso muka ana yi kuma har kawo yanzu. Mun yi gwagwarmaya kala-kala tun daga riƙe muƙamai na maza, tun daga mazaɓa zuwa local government har kawo yanzu. A ɓangaren gwamnati mun yi appointment tun 2011 to 2015, wanda na yi PA a ma'aikatar shari'a. Sannan ka aka zo wannan gwamnatin ma na yi PA, na yi SSA na political mobilization a tsawon shekara 2 ɗan kaɗan. Sai shi ne dai ɗan takaitaccen tarihi na siyasa wanda rinka da. Sannan kuma na zama memba a kwamiti na campaign na Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso tun daga 2014 to date na takarar shugaban Wanda har yanzu ina nan cikin memba ne a cikin a kwamitin a jihar Nasarawa.
Shugaban ƙasa, na'am. To Honorable, da kai maganar cewa ka taɓa riƙe muƙamin PA a lokacin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, sannan kuma a gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ka riƙe ainihin SA. Me yasa ka ajiye kujerarka ka biyo tsarin Kwankwasiya?
To, duk kafin dambarwa ta taso, mu dama a tun da aka shigo wannan gwamnati aka ba muƙami. Babban burin mu, ka san ita muƙami a gwamnati mutane ba su gane ba. Tun da aka shigo wannan gwamnatin sai muka fuskanci cewa ita gwamnati ta zo da wasu irin abu, wani irin abubuwa wanda mu ba mu saba gani ba. Kamar ni alal misali ina da experiences na harkar gwamnati.
In an baka mukami, za a ce za a sa da ɗinka, ka ce akwai wasu ministry ko wasu ma'aikatu da su ne kamata ka yi aiki da su. Kamar mu da yanzu kaga ana yin mukami a SSA political mobilization, harkar mace ta siyasa. Duk abin da ya shafi tsari na siyasa shine zaka kula da 'yan siyasa wajen haɗa kansu, wajen haɗa al'umma, da ya za a yi kuma a taimaki 'yan siyasa. To tun daga farko da Allah ya saka mana mukamin, sai muka ga cewa ita kanta wannan gwamnatin ashe ba ma wannan tsarin ne a gabanta ba, ba tsarin ma ta taimaki 'yan siyasa ne a tattare da ita ba. Ba ta da wannan layi, 'yan siyasa ba su ne a gabanta ba. Especially mun ga an ce yau ɗan siyasa kana political mobilization office ɗin ko za ku zo ku zauna, ɗan siyasa daga wata jihar ma zai riƙe gari ya zo.
Nan ofishin jam'iyya kenan.
Ofishin jam'iyya, dole ku sauke shi, ba shi wurin zama, in zai tafi a ba shi kuɗin mota, ba don komai ba saboda albarkacin wannan jam'iyya.
A kyautata
Kyautata masa. Sannan ɗan jam'iyya yau ba shi da lafiya, ya za a kula da lafiyarsa? Yau ya shiga wata matsala ta harkoki na rayuwa, a tsaya a ga cewa ya za a taimake shi, a taimaki rayuwarsa. Sannan kuma za yan jam'iyya a ga da suka yi wahala, a ga an taimake su, an taimaki rayuwarsu, an gina su. To duk da ba tun da aka shigo wannan tsari ta wannan gwamnati, dama ba wannan ne a gabanta ba.
Ta sauka daga wannan layin.
Ta sauka daga kan wannan layin.
Wanda ya sha bamban da lokacin shi jagora Rabiu Musa Kwankwaso.
A lokacin da Rabiu Musa Kwankwaso, ai ba ruwan kama da ka cewar wai sai gwamna ma ya san ɗan jam'iyya kaza yana cikin wani hali. Yau in kana political office, commissioner ko MD zaka tura masa da yaro ka ce masa gashi nan, wannan mutane kaza suna buƙatar a taimaka musu, ko a ba su wani aikace aikace, ko kuma a ba su wani abu da ya canja rayuwarsu take, ba sai da gwamna ya sani ba. To amma tun aka zo tsari aka ce sai in za ka nemi miliyan 1 ko 500,000, sai ka rubuta wa gwamna direct, sannan gwamna zai baka. Tun daga nan aka sauka da kan layi.
Ba a bawa ita wannan ɓangaren hukumar ba.
Saboda wannan ma'aikatan da ministirin gaba ɗaya ba a ba su dama da power za su yi aikace-aikace za su taimaki 'yan jam'iyya ba. Babu za a ce wani ɗan jam'iyya, gwamna shi da ɗauki babur ya ba ɗan jam'iyya. Babu za a ce gwamna shi da ɗauki mota ba ɗan jam'iyya.
Wanda a ƙa'ida kamata a ce masu da mukamai su ya kamata a ce suna na raba.
Wannan masu mukamai, duk wanda aka ba mukamai irin MDs, irin su kwamishinoni da special advisors, shi ma ya danganta da irin office ɗin da yake su da ESA, su ne za su ɗauki ragamar riƙe wannan 'yan jam'iyya, daban babura, daban motoci, duk wannan nasu ya riƙe 'yan jam'iyya, ba ɗan jam'iyya aikace aikace, ɗan jam'iyya ya samu kuɗi, ya jari, ya gida, ya mota, duk yana ƙarƙashin wannan ma'aikatan za su ɗana. Amma ya danganta cewar ya gwamnatin lokacin da Rabiu Musa Kwankwaso ya yi gwamna a jihar Kano tun daga 2099 zuwa 2003, ya zo kuma 2011 zuwa 2015, wannan da mu aka yi. Ba wata ma'aikata ko wani MD irin su KNUPDA, irin su Karma, irin su Ruwasa, duk ma'aikatu ne wanda an haɓaka su, an farfaɗo da su, wanda 'yan jam'iyya sun tare a nan gurin. Su wannan aikace aikacen irin aikin rural su za a ba, aikin interlocking su za a ba, aikin da ya gudanar yin borehole su za a ba, an buɗe bakwa, duk wannan ƙananan 'yan jam'iyya duk su ake ba.
An taɓa kowa.
Don haka ba da za ga ɗan jam'iyya ma ko ya zo wajen gwamna ko gwamna tsakanin
Tun daga can ma an dakatar da shi.
Kawai sai dai ya ce da gwamna ya gaishe shi, tun daga can an dakatar da shi. Saka an fito da abubuwa kala kala, kowa ya samu irin su SUBEB ɗin nan, an buɗa su, an zub, an akwai counterpart na kuɗi da ake karɓowa daga federal government, nan kuma jiha ita ma ta zuba nata. In ka zo za a gina makarantu, za a yi abubuwa. Yanzu sai ka ga ana gina nan makarantar da ake gina, dama local government ake ba yan biyar biyar, sannan kuma gwamna a tura wasu yan jam'iyya su ma ko a babba su kwangila. Dan a wani lokacin ban san adadin kwangilar da muka karɓa a SUBEB wadda ta aiki, wadda ma a lokacin ba mu da jarin da ma za mu iya gina ma, sai dai mu siyar a dan ba mu wani abu mu je mu yi harkokin gaban mu. So da irin wannan abubuwan su ne ya kamata a ce gwamnati ta fito da su, ta saki ma'aikatu. Amma za ka ce gwamnati ta saki, gwamna ya riƙe komai, komai an riƙe shi, an matsa ma'aikatu.
Amma kana ganin haka na baya da alaka da tunda yawanci in aka saka wa al'umma mara, musamman masu makamai, za a iya samun maybe shi na zargin ko almundahana ko irin abin da za a kira da rashawa.
To shi ne ma za Shi ne ma za a ga mutane da za a yi rashawar. A daga nan sanda ka matsa mutum, ka matse shi, ka matse shi, ka matse shi ne ya ga almundahana zai taɓa, saboda ai bai koshi ba. Amma daga sanda ka saki abu ya tafi, kai ka rage kanka masu problem ne. Yanzu ina ganin tun yau ana ta faman an bada irin kamar kaga an ba da approval din makarantu, za a gyara makarantu shekarar ta wuce, an ba da gyaran asibitotuka tun shekarar da ta wuce, amma har yanzu ko digon bulo ba dora ba. Daga cikin da an ka riƙe abu, ka riƙe, ka hana kowa, ka ce kowa ba zai motsa ba sai kai kaɗai, sai wanda kake so ko sai wanda kake ƙauna, ko ya zama da sai da kauri sai gwiwa.
Duk irin wannan abu yana daga cikin alamar da zai mutum cewa kamar yana daga cikin alamar kyashi ko kuma kana so rowa ko baka son wani ya samu sai kai kadai. Duk yana daga cikin irin wani abu. Amma an ka sake shi yau na ga makarantu wajen guda 13 yau ga makarantun.
Na ga an yi listin an fidda kuɗin aikin da komai da komai.
An yi list ɗinsu tun An fitar da kuɗin aiki, za a gyara renovation ɗinsu. Ya zara misali ka zo ka samu yau ka ce local government ɗin nan kaza guda local government 13, ka ce ka ba su gyaran kowace local makaranta ɗaya sai su gyara. Wannan percentage da za a samu na wannan kwangila zai su shi ɗan jam'iyya babba su wani wani ya sai babur, wani ma abin da ya samu tun da girma girma ne, wani ya sai mota ko kira wani ɗan jam'iyya da ya wahala. Kasancewar ya wahala ya bi ka campaign, ko wani mutumin da ya bi ka ya kashe maka kuɗi. In ka ɗauki wannan gwamnatin da Ganduwa ta shekara 3, ba wani mutum da ya kashe mata miliyan 1 ita ta iya samu masa da miliyan 1.
Tun da aka kafa gwamnati.
Tun da aka kafa gwamnatin ba wanda ya kashe gwamnatin miliyan 1 ta samu masa shi kuma da miliyan 1, babu shi.
Yanzu duk wanda suka sa kuɗaɗen su masu billions da kuma miliyoyi haka duk babu wani.
Tun da gwamnatin ta shigo, mutum shida ne ba zai ba a kai na bakwai ba da ba su da ko sisi, shekara 3 suka samu kuɗi.
A cikin gwamnatin.
A cikin gwamnatin gaba ɗaya ta ɗinta gaba ɗaya ba su da ko kwandala kuma suka samu kuɗi, ba su wuce mutum shida ba.
Su ne 'yan lelan gwamna kenan wanda yake ji da su.
Su ne 'yan lele. Su ne Ba su da ko kwandala, matsiyata ne, practical matsiyata, kuma suka samu kuɗi. Barka ka daga kar ka rage, saboda ba wani duk wanda zai zo yau a ce ya samu miliyan 1 wannan gwamnatin, to an sa masa ido, ba a so gobe ya kuma samu. To kuma ba a gwamnati a haka.
To yanzu honorable, mun ga shi mai girma gwamna ya fito da ko in ce wata sanarwa cewa akwai haƙoƙi da za a biya na tsofaffin SA, SSA wanda dai suka hidimta wa gwamnati tun daga shekarar 2015 ya saka zuwa yanzu. Na san kuma kai ma kana cikin wanda za su mori wannan.
Da colleague ɗinsa.
A colleague ɗinsa, kai ma kana cikin wanda za ka samu, ko da ke shi ma dai duk kuna tare.
Eh, mu ai mu ba ma ciki ai mu.
Kamar ya ai kamar na ga kai ma ka hidimta.
Na yi gwamna, na yi PA daga 2015, 2011, 2015, amma da aka zo biyan wannan kuɗi mu ya cire mu saboda mu da Kwankwaso muka yi aiki.
Ok, babu waɗanda suka yi aiki da Kwankwaso a ciki.
Sai daga 2015 wanda suka yaƙi gwamnatin zuwa Suka bi gwamnatin Ganduje zuwa 2023.
Wanda suka yi gwamnatin Ganduje kenan. Su kaɗai za a biya?
Su kaɗai za a biya, amma duk wanda yi 2011, 2015 da Kwankwaso, wannan gaba ɗaya ba za a biya.
To amma me yasa aka yi haka?
Eh, to ai saboda ba a ƙaunar su.
Amma kuma su ma na ga 'yan Kwankwasiya ne, kuma shi ma daga cikin su ya fito.
Kwankwasiya daga cikin su ma ya fito. Gwamna ma daga cikin su ya fito. Kuma ya sani tun shekar tun daga zo gwamnatin nan muka rubuta file, muka ɗauki file muka kai masa, muka sa aka aika masa, ya duba ya gani cewar muna kuma tun kafin a kafa gwamnatin mu da shi ya gaya mana cewa ya mana alƙawari ana zuwa za a biya mu haƙoƙin mu. Tun da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bayan ya sauka daga mulki, za a tafi, lokaci ya riga ya ƙure, aka ce to akwai aka kwamishinoni da advisors, tunda su doka ta sa a ba su kuɗi a biya su haƙoƙin su gratuities. Mu kuma sai Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bisa karamcinsa da adalcinsa, a wani lokacin miliyan 1 tana da daraja. A wani lokacin yau da an ba mu mun karɓi wannan miliyan 1 da yanzu ka sai filo ta iya kaiwa miliyan 20 ko 30. So ya ce to ya ba mu alƙawarin an ba shi, an ba mu miliyan 1 ɗaya ɗaya a ba mu. Muka zo gwamnatin Ganduje, muka yi ɗin nan na je gun Ganduje ya kai sau biyu. Har sai da Ganduje ya ce mu to mu cire jan hula, ko ya ce mu ko ya ka ce ba a bar bashi ba, na ce ai wannan zancen ku ne, ya excellence.
Ya so ya karɓe
ku mu in ya karɓi mu dawo gunsa a ba mu kuɗin, muka ce a'a.
Yanzu kenan inda za ku iya komawa gun Abban ma za ku iya karɓar
A tunanin mu shine mu zau da a lokacin da za mu bi Ganduje yi alƙawarin zai ba mu kuɗin mu, zai ba mu miliyan 1 ɗin mu, muka ce a ba za mu bi shi ba. Za mu zo mu zauna har Allah ya sa mu kafa gwamnati tamu ta kashin kanmu, mu kawo gwamnati tamu ta Kwankwasiya, mu zo mu zauna a zo a zauna a ba mu wannan miliyan 1 ɗin dan mu ji ta muna jin daɗi, mu tabbatar gwamnatin ce.
To bayan hakan ta faru, an biya kun haƙƙin naku?
Ba biyan
Har yanzu kuma gashi an zo za a ƙara biyan
Tun kafin wannan su nema da suka zo ma suka ce suna so za su kafa ƙungiya. Muka ce to tunda mun yi nan, mun yi, mun yi, mun nan, mun bi, mun bi, mun bi, mun je wani sakataren gwamnati tun lokacin Baffa Bichi. Mun bi, mun bi, mun bi, abin bai yi ba har aka zo na sakataren gwamnati. To yanzu tunda sun ce za su kafa ƙungiya, mun haƙura mu shiga cikin ƙungiyar tasu, wataƙila aka shiga cikin ƙungiyar tasu za a samu mu ma mu shiga a biya su, a biya mu da su. Tun kafin ma gwamna ya koma APC aka kafa ƙungiya.
To ya gane sunayen ku kenan, shi yasa aka ware ku.
Ai shekara ne.
To na'am.
Tunda za a ce daga 2011 ya kamata a ce an ba da approval zuwa 2023, haka su ne wanda suke A wannan Za zo sai aka yi da 2011, 2015, kaga sunan da suka Ba an dai wuce mu dai.
Na'am. Ba a ƙara so kanku ba. To amma kana ganin ba lokacin Ba a zo kanku ba, na gane.
A an dai an ban mu.
Na baya aka yi.
An yi na gaban mu.
Na an tsallake ku ku.
In ka kira su a makiya ma baka laifi ba.
Sai aka tsallake ku aka yi na gaban.
Tsallake mu aka yi wa na gaban mu.
Amma ba kwa ganin kaman lokacin bakun ne bai ba in kuka ɗan yi haƙuri?
Saboda mu mai wahala ba kuma
A ai tunda abin ana bin shi daki daki.
Kafin gwamna ya zama kwamishina, a mai kwamishina of menene shi?
PA ne.
To in ya biya colleague ɗinsa laifi?
Dalilin da yasa ka kira shi da colleague kenan, tunda shi ma irin kujerar kai riƙe.
Ai ba laifi ba.
To honorable, bari mu koma ƙasa. Mai girma jagora Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma jam'iyyar NDC kuma ya ɗauko Peter Obi, wanda Peter Obi ɗin nan ɗan ƙabilar Ibo ne. Ba ka ganin kuna da babban aiki wajen tallata wannan tikitin, duba da ganin cewa ana musu kallon 'yan tawari, wato 'yan Biyafara kenan? Kana ganin babu ƙalubale da za ku fuskanta wajen tallata wannan tikitin?
Ba wani ƙalubale. A yanzu ne ma ka ɗauko ɗan Najeriya, ɗan arewa, cikakken ɗan arewa mai kishin arewa. Yanzu ne ma aka ɗauko ɗan takara mai kyau wanda ya kamata ɗan arewa ya zaɓa. Tun muna yara, duk ƙauyen da ka shiga za ka samu inyamuri yana yin kanti. Ka taɓa ji an yi faɗa da shi? Duk abokan kasuwancinmu yau, in kana so ka yi kasuwanci successfully, ka yi maka oda kaya, ka ba inyamuri. Muna cinikayya da su, muna business da su. Yanzu akwai wata unguwa a nan Kano wajen Jaba, kusan duk inyamurai ne a wurin nan.
Sun karɓa unguwar gaba.
Sun karɓa unguwar. Ka taɓa ji an yi faɗa da su? Ka taɓa sun ce ba za su ware? Duk kasuwanninmu da lungu da saƙo, duk kayan kayo da ke cikin faɗin arewacin Najeriya, ka samu inyamuri. Ka taɓa ji an yi faɗa da shi? Ka taɓa ya ce zai ware? Wannan duk zance ne na mutane, duk zance ne. Peter Obi ko kuma ya je ya ɗauko jajirtacce mai amana wanda ke kishin arewa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda kaga ka haɗa Peter Obi da Kwankwaso, da mutane ne in kishin ƙasa. Ba abin da yake gaban su illa ya za a su gyara Najeriya. Ba abin da yake gaban su illa talakan Najeriya. Ba abin da yake gaban su illa ya za a sami tsaro a Najeriya. Ba abin da ya taimake su illa ya za a ɗan talaka, ɗan mai karas, ɗan mai yalo, ya za a yi ilimi a Najeriya. Ba su da burin da ya wuce wannan.
To ranka daɗe, duba da ganin cewa shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso takarar mataimakin shugaban ƙasa ya fito, baka kana ganin zai iya samun dama ko in ce power da zai iya gudanar da aikinsa yadda ya kamata?
Sosai ma kuwa. Tun a yanzu za ga shi mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi tun yanzu ya ba Sanata Musa Kwankwaso ɓangaren arewacin Najeriya.
Shi zai kula da nan.
Ya kula masa da ɓangaren arewacin Najeriya. Kuma ka san mu dama duk a Najeriya ba ɓangaren da muke samun matsala irin arewacin Najeriya. Shi yasa da wannan lokacin ma nake kira da duk wanda yake ɗan arewa, cikakken ɗan arewa mai kishin arewa, yau in bai zaɓi Peter Obi da Kwankwaso ba, to wannan mutumin baya kishin arewa kuma baya son 'yan arewa. Kuma tun daga za mu fara mai addu'ar tsinuwa da mu da 'ya'yanmu da iyalanmu da 'yan
Siyasa fa ake wani rol.
Za mu tsine masa albarka.
Kamar yana da ra'ayin zaɓen gwamna ga
Maganar ra'ayi ba yanzu ba maganar ra'ayi ake bai. Mun kai halin haula haula da ba maganar ra'ayi. Yanzu jiya ake ce min a Zamfara an shiga can local government guda biyan ɗebe su, an karkashe mutane. Mun shiga ɓangaren mu na arewa, yanzu an ce an shiga yau a jihar Kano, an shiga wani ɓangare na Makoda. To ai yanzu in ka duba litan mai nawa ce?
1300 da wani abu.
1300 da wani abu. To ai ya kamata a ce mu 'yan arewa, shin da wannan gwamnati take kai ta Bola Ahmed Tinubu zuwa yanzu, mu kar mai maganan ma wata jiha, mu Kano, jihar Kano, me muka amfani da shi?
Babu wani aiki da
Da ba wani aiki. Da ya zo Kano ma cewa zai mana rawa, da ya dama rawa kuma yi, kuma dama da ya zo kafin cewa zai rawa zai mana, kuma da ya zo rawa ba wani abu da aka mana. Wannan abu da ake karo ƙarya ma za a kare luwe, ƙarya ce. An zo za a zuba titin wujuju, ka gani, ƙarya ce. Babu, bai kamata ma cikakken ɗan Kano, ɗan arewa zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba. Kuskure ne, kuskuren yan arewa za su yi a duniya duk ɗan arewa ɗauki ƙuri'a ya je dan na Bola Ahmed Tinubu, to shine babban kuskuren da za ka yi a arewa, saboda Kano baka da kishi. Sanata Musa Kwankwaso kowa ya sani ya ɗauki 'ya'yan talaka ya kai su karatu.
Yanzu kwanan nake gani cewar a yau, a jiya nake ganin yaran da ya kai karatu wasu sun zama associate professors, sun tashi daga daktoci sun zama associate professors. Ba abin alfahari ba ne? A yau a Kano, da a Kano kan ka samu dakta ɗaya zaka daɗe, amma yanzu daktoci, professor ma sun yawa a jihar Kano. Duk jami'o'in da ake buɗewa, private university, daga yawanci ɗaliban da Sanata Musa Kwankwaso ne kai su karatu ake wannan. Har yanzu duk initiative ɗin da Kwankwaso yi tun da aka yi gwamna, ba a taɓa yin gwamnan da ya ƙirƙiri university guda biyu a jihar Kano ba sai shi. Tun daga nan ba wani gwamna da ya ƙara ƙirƙirar university. A nan ma nake cewa ba tambaya kai mun ba, yadda muke inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Me ya faru?
Wannan gwamnati ta jihar Kano da ta saka ilimi a cikin halin haƙula haƙula, ilimi ya Gaba ɗaya.
A matakin ƙasa ko har sama? Amma ana gani fa suna ɗan gyaggyara makarantu, ga su ana ta fenti.
Babu wani abu da ake. Ɗalibai suna cikin ƙalu na lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tun da gwamnatin nan ta shigo ta ƙara ma kuɗin makaranta.
A ina ba maganar free education?
Ba magana Ba magana free education.
Da ba an ce an cire wani kaso daga cikin kuɗin registration da za su yi ba?
Duk ƙarya ce. Duk ƙarya ce, ba su scholarship. Ɗalibai an bar su cikin mawuyacin hali. Ɗaliban nan sun yi zanga-zanga, sun yi shirya zanga-zanga a biya kewa. Ɗaliban nan duk su ne kaɗai motar hawa ɗaliban jihar Kano ba su da ita. A ce za wani abu zai same su na wani jaje ko wani abu sako wani ba su da shi.
To yanzu
Ilimin firamare ya lalace. Ilimin sakandare ya lalace. Babu wani abu da ake yi. Yanzu nake ga maka an ba da approval ɗin makarantu za a gyara sai shekara guda an ƙi a gyara su. Komai ya lalace.
To yanzu honorable, kamar yadda ka faɗa cewar a ƙasa yanzu Peter Obi da shi da Kwankwaso su ne amsa. Sannan a ɓangaren dai arewacin Najeriya akwai tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, wato Atiku Abubakar, yana jam'iyyar ADC. Kuma idan kai la'akari da haka, kamar an samu rabuwar ƙuri'u a arewacin Najeriya, wanda ina ganin hakan kamar zai iya ba da matsala wajen kawo ita an kada ita wannan gwamnatin ta APC.
A ba zai kawo rabo ba, wani rabo raba duk arewa, dan arewa mai hankali ba zai zaɓa Atiku ba.
Me yasa ka faɗa haka?
A to mene me wa me za ka zaɓi Atiku da me i kawo ko me taɓa yi ko me i da za ka zaɓe shi, da za ka ce wannan shi ce hujjar ka zaɓi Atiku? Ai hujjar mu na mu zaɓi Peter Obi shine irin yadda zai gyara jihar ta Anambra, ya taimaka mutanensa. Hujjar mu da zaɓi Sanata Musa kuma sai inda ya zauna ya gyara jihar Kano, ya taimaki 'yan jihar Kano, ya taimaki ilimi, ya gina abubuwa da dama. Na ga maka ya ƙirƙiri university guda biyu. Shi Atiku ta university ya ƙirƙira AFTI ce, ta kuɗi ce, private ce, ta su ta kashe kansa. Hanyar garin su Ganye bai ba yi ta yi ba. Da ya mutu president ma ya taimaka mai i a arewa da zaka zo shi ya mai mata shugaban ƙasa. Ai in zaka zaɓi mutum ko zaka ce mutum zaka zaɓe shi, kakan auna abin da iya. Kar ka je ka zaɓen tumun dare. Da muka ce kar a zaɓi Bola Tinubu, ai ba wani abu ba ne, saboda bai mana komai ba. Mu 'yan jihar Kano ba abin da ya mana. Tun da ya zo kamfen ya ce zai yi rawa, har yanzu rawa yake mana.
To yanzu honorable,
Shi yasa muka ce to Atiku in ka zo dan arewa ba zai zaɓi Atiku ba. Da haka ina jawo hankalin matasa, yan uwana matasa da kishin ƙasa, da mu tashin farka. Matuƙar muka kuskura wannan gwamnati ta koma ta APC, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Bola Ahmed Tinubu ya koma zaɓe, to dukkan mu kowa zan ɗora mai kayansa.
Ya tafi ina to?
Ya isa da dare masa.
Zai ba ƙasar kenan, za ta zaunu ba.
Ba ta zaune ba, ba ta zaune ba. Saboda me? A shekara A shekara 3 nan sai ka auna me aka yi.
Amma ya yi mulki ba mutane.
Yanzu ba budget da aka yi a Najeriya na 2025 ba fara amfani da shi ba, ga 2026 ta kusa karewa, ba magana 2024. A wata majiyar ma an ce fanko aka zo aka ajiye. To aka za a tafi a ƙasar, aka za a tafi.
To honorable, mu dawo Kano Central ga baba Sanata Rufa'i Sani Hanga. Bayan fitar da 'yan takarkaru da aka yi a jihar Kano, bayan dawowarsa daga medical check-up, an ga yana ta wasu maganganu na rashin jin daɗinsa, wanda kamar yana neman ma ya tsallaka layi.
To Gaskiya babanmu Sanata Rufa'i Hanga, Allah ya ƙara masa lafiya.
Me za ka ce game da wannan? Amin.
Kuma muna masa barka da zuwa Da dawowa daga medical check-up. So na ji maganganu da ya rinka yi wanda gaskiyar magana ni ban ji daɗin su ba a hankalce, saboda a matsayinsu na manya ya kamata in wani abu aka yi masa, to shi da wanda yi masa abin, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, gaba ɗayansu baƙon juna ba sabon abu ne. Tunda a hirarrakinsa na baya ce ya shiga wannan tafiya tsakani da Allah kuma zai yi ba tare a bashi wata kujera ko wani abu ba. Wanda na san a tarihin baya da aka bashi wannan kujerar, ni lokacin ma da aka bashi kujerar nan ta sanata, na san baya ƙasar, yana Saudi Arabia ne, kuma muna can hanyar Kebbi. Mun tafi Kebbi har aikin Kwankwasiyya. Aka ce an ɗauki takara aka bashi. A lokacin akwai wani muna cikin mota cewa yake yi wannan kaza, ya dinga masifa, muka ce Akan me za a bashi?
Akan me za a bashi kujera?
Waye taimaka, waye? Na ce a'a, a bashi, ai Kwankwaso shi ba ruwansa, ai dan halak ne, ya zama yana da halacci da abu. To kuma yau an zo an baka wannan kujera, kayi kana kanta har ka samu principal officer. Yau an zo an samu dan wani akasi wanda za a iya gyara shi, wanda abin da bai kai ya kawo ba. Bai kamata a ce da girmansa ya fito yana wannan maganganun ba. Kuma mu da muke na ƙasa, me yake so ya koya mana? Me yake so ya koya mana wannan maganganun da ake yi ke ta yi? Yana so ya koya mana mu tsaya mu kyautata wa mutane suka taimake mu, ko kuma in sun taimake mu mun ci mun ƙoshi
sai ku gudu.
Mu gudu. Kuma da ƙarshe ba ma mu gudu ɗin ba, mu nuna gaggaya masa maganganu irin wannan da ba su dace ba. Bai kamata ya fito da wasu maganganu da aka yi wanda ba daidai ba ne a matsayinsa na babba.
Amma kana ganin baya da alaƙa da karɓar kujerarsa da aka yi, yake ganin kaman
Ai duk abin da aka yi, kamar yadda muke ji, mu ba a gaban mu aka yi ba. Kamar da shi yake faɗa, in ka ɗauka da abin da ake, abin da aka yi da yardarsa da amincewarsa, kuma ni
Ita kujerar tashi da yardarsa.
Da jin kuna na ji Sanata Baba Rufai Hanga yana cewa shi ba zai ƙara tsaya takarar sanata ba.
Shi da kansa ya Ambata.
Da kansa. Ni na ji a hirarsa lokacin yana cikin halin rashin lafiya da yake ya so yana so ya gama Lokacin tenuwa ɗayar zai je zauna kula da lafiyarsa.
Ya ce shi tenuwa ɗaya zai.
To kuma alhamdulillah, yau aka zo aka ce ga wannan bawan Allah, mai girma Excellency Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya shigo tsarin mu. Kuma a yadda doka ta ce ba za ka iya bashi deputy gwamna tun da ya yi so, sai dai ka ɗauki wata kujera ka bashi.
Tunda ya yi su biyu.
Kaga a matsayinsa ya deputy gwamna so biyu, ba ka ce za ka mai da shi takarar rep ba a Nasara ba. Dole ka ɗauki takarar sanata ka bashi, tunda ba bashi takarar gwamna ba. To yau aka ɗauki takarar sanata na aka bashi. Shi kuma mai girma Sanata Rufai Hanga a matsayinsa na dattawa kamata sai ya zauna kamar yadda ya ce na so ya zama halifan Malam Aminu Kano. Sai ya haɗa da halifancin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Yau mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ne tafi shugaban ƙasa da vice president. Wanda za mu gani a matsayin babba, muna zuwa muna rubuta, muna karɓar shawarwari kuma karɓar darasi na siyasa. A gun wa za mu karɓa? A gun Sanata Rufai Hanga za mu karɓa. To yau Sanata Rufai Hanga sai muga cewa duk maganar da ya rinka yi a kan Kwankwaso a baya da yanzu maganar da yake, ka auna shi, mu a matsayin mu na yara da muke koyan siyasa a yanzu, da suke so su nuna mana. To gaskiyar magana ni dai na ba da shawara ga mai girma Sanata Rufai Sani Hanga cewa da Allah da Annabi, ni muna ganin cewar duk abin da Kwankwaso yi masa, ma yayi masa, yana tunanin yi masa da girma jagora, in dai yana tunanin ma yayi masa din, to alkhairin ake gani, saboda alkhairin ya danna duk abin da ya masa. To da Allah Annabi, in za a fita A tafi, alhamdulillah, ba wani Ba sai a yi maganganu ba.
A fita. Ba sai an yi maganganu ba.
In kuma za a zauna a ci gaba da mu'amala ta arziki, ta mutunta juna, ta jin daɗi, a zauna a dawo a ci gaba da kula ta jin daɗi. Na san mai girma jagoran Sanata Musa Kwankwaso mutum ne mai yafiya, mutum ne mai haƙuri. Na san duk wannan abin da aka yi masa, ko na wani magana da yi da zuwa wurin Abba da yi da wani abubuwa da yi da wanda bai kamata ma ya je wurin Abban ba, shi ne irin maganin da ya yi akan Abba.
Akan shi gwamnan Kano.
Abban kuma ni to kaga duk bai kamata ya je. So da haka duk irin wannan abubuwan dai a yi haƙuri. Ni abin matsayi abin da ke ganin cewa har yanzu akwai ƙofa da za a ce A sasanta, a zo a zauna.
A sasanta.
Matsayinsa na babba bai kamata ya dinga wannan maganganun ba, wanda kuma in yau aka ce yau wani ya fito ya irin maganganun da yake yi yau, sai kaga ai yayi maganganun, sai a ɗauko kuma irin wacce maganganun da ya a baya sai a To kaga sai a dinga jin kunya kuma.
An haɗa. Sai a ga akwai bambancin.
Sai a dinga ga bambanci. To me yasa dinga wannan sakata juyarta?
To, honorable, duba da yanayin lokaci, daga 1 zuwa 10, muna so ka ba wa gwamnatin jihar Kano maki daga lokacin da ta fara gwamnati zuwa yanzu. In misali za a bata maki daga 1 zuwa 10.
Ka ba ta maki daga 1 zuwa Kan wani fanni?
1 zuwa 10, a nan
Ai sai ka ce akai
A irin ayyukan da ya yi tun da ya zo.
To ai bai aiki ba tukun har yanzu.
Ok, sai ma ya kamfan a bashi.
Ba sai aikin da zaka bashi maki ba. Ai ba aikin da ya ɗauko ya gama. Ai sai mutum ya ɗauko aiki ya gama ya buɗe.
Amma ga tituna, ga fitilu, ga fenti da ake wa makarantu.
Kullum na muku gyara yan jarida akan maganar titina. Ana ɓarje titi dai, ana zuba bakin mai da yashi a gauraya a ce kwalta ce.
Bakin mai da yashi da
Ai ba damuna ta zo ba yanzu, muna cikin damuna ba? Kuma za a yi ruwa, za a yi rana ba? Allah ya ba mu rai da lafiya. Kwanaki na faɗa wasu ke ta magana. Ai ba wani aiki da bai ɗauko ba, wani titi da ya ƙirƙira ya yi shi ya gama shi.
Duk wannan yawan titunan da muke Ga su gada sama da yayi.
Face-face ne kurum. Face-face gada sama yau tun shekara 3 ake gada sama, shekara 2 ko 3 ake gada sama, har yanzu an gama ta ne? Ai ba gama ta ba. Ai sai an gama aiki completely an buɗe shi kake ba mutum maki akai. To amma wani aiki da aka ɗauko yau
Yanzu kenan misali in za ka bata maki ba ko zero ba zero kenan.
Ɓangaren lafiya zero take, ɓangaren ruwan sha zero.
Ga fa asibitin Hasiya Bayero ya dawo da shi.
Ɓangaren ilimi zero. Asibitin Hasiya Bayero a rufe yake, yan fi shekara a rufe yake. Asibitin Nuhu Bamalli, in ka ɗauki asibitin Murtala, ba asibitin da ake haihuwa da shi, ake haihuwa irin asibitin Nuhu Bamalli. Yau tun da gwamnatin ta zo a rufe yake. Asibitin Nasarawa, in ban da emergency, wani ya fi shekara guda a rufe yake. Sai dai mutane sun tashi da tun daga nan tukuna sai dai su tafi asibitin Imam Wali can Jambulo, can suke tafiya a je a tare a je a cika a gurin. To da ɓangare zaka ba maki. Harkar ruwa ta lalace gaba ɗaya. Maganar drainages ko maganar magudanar ruwa, ruwan da aka yi na shekaran jiya a Kano, ka gani inda garin gaba ɗaya zama yan ambaliyar ruwa. Ba wani titi da zaka bi wanda motoci gaba ɗaya ba su kai ba, sai ne fa awa 2 kafin fita, amma awa 2 nan da ƙyar ina tsallake ruwa da tafi, saboda ba ma hanyar ruwan da zai wuce.
Duk sun lalace ba
Sun lalace, sun komai ya lalace. To kaga wani maki zaka bashi? Ai kawai zaka ba, saboda kuma ka ɗauko a harkar taimaka mutane da 'yan siyasa, zero.
A kwanaki fa yayi empowerment, an gan shi yana rabawa mata jari.
Empowerment ne aka ce za ba mata jari tun da aka shiga gwamnatin nan shekara 3, aka ce za ba su gaba ɗaya, sau na bakwai kenan aka ba su. Kuma gwamna da jin kansa na je yana faɗa yana cewa tun da suka shiga gwamnati suke ba da empowerment. Wanda shaida ne, gwamna ya je local government ma Shanono campaign, ya ce duk wanda ana ba kuɗi sun ce ba a ba su.
Su yan yankin suka ce ba
yan garin ba su. Ya ce ya kafa kwamiti a duba. Ka ga kwamiti ya ga report. Kana ji ma wata kwamishina ce fa take ɓoye, suke cewa bata san mayar kwamitin ana ɗora wata DG akan ta, wadda DG ba ta da alaka da empowerment. Saboda ba ta da alaka da empowerment, wannan DG din ba ta da wani alaka kwata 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 da empowerment. Akwai kwamishinar mata, akwai special advisor women empowerment, akwai special advisor empowerment.
Duk ban san ana wasu abubuwan gudanar da abubuwa.
Women affairs, duk ba san ana wannan abubuwan ba. Akwai shi ita kanta ba da jarin da aka ɗauko da shi chairman na CRC, akwai CRC Kano State, akwai CRC chairman na local government, duk kana ganin sa a wurin taron.
Ko shi ne aka ga shi To honorable, saboda lokaci, a ƙarshe.
Gaskiya ni ban da makin da zan bata, ban ga wani abu da za ta yi, amma ban sani ba tun da yanzu akwai sauran watanni, wataƙila zama na da ku nan gaba Saka ta yi wani abu da na ga cewa zo in bata maki, zan ce eh, gaskiyar magana, saboda duk sakta da ta shafi ɗan adam wurin taimaka mutum, ka taimaki mutum, ka gane ko?
Za a iya samun canji.
Babu, ba a taimaki yan gwagwarmaya ba, a taimaki yan siyasa ba, ba a taimaki al'ummar gari ba. Amma da yin tambaya ta kai ka ce a cin amana da butulci, sun ce ta ce lamba ɗaya din Najeriya.
To honorable, saboda yanayi na lokaci, a ƙarshe, tsakanin Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo da wanda zai masa takara, Honorable Mustapha Rabiu Musa Kwankwaso, da shi gwamnan Kano mai ci Abba Kabir Yusuf, a kakar zaɓe mai zuwa ta 2027, wa kake ganin zai iya nasara?
Alhamdulillah, ai a kalmar suna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zuwa ɗaya za mu yi wannan gwamnati ta Abba Kabir Yusuf, zuwa ɗaya. Ka san zaɓe.
Suna da gwamnati fa, suna da gwamnatin tarayya.
Gwamnati tana burge ta Kwankwasiya ne. Ganduje ba shi da gwamnati muka da shi, ba shi da fitar da gwamnati muka da shi, ba shi da jihar muka da shi. Ai duk wannan abin da gana duk wasan kwaikwayo ne. A ce wannan ya tafi can an karɓe shi, to ta ta tafi. Lokaci yana nan, yan muna nan yan dangwale, duk wanda kake gani yana gindin akwati, yana ejan, yana ba da gudunmuwa, ana zaɓe, ba ɗaya da ya kauce Kwankwasiya.
To, masha Allah.
Wannan masu ga satin lokaci na yi. Ka san zaɓe ba ka san zaɓe ba, ran gaya maka. Ka sa kun zaɓe da ake zuwa ɗaya daga ƙarfe 7 zuwa 10 na safe. Ka ga wannan zuwa ɗayan?
An gama.
An gama zaɓe. Abba na ma na gaya musu fara haɗa kayan su. Ni yanzu ai mun kai maganar zaɓe ma kama ɓata mara ni shirin haɗin goba nake.
To honorable, muna godiya da kasancewa ka cikin wannan shirin namu na Babban Zaure, kuma muna fata nan gaba mun gayyace ka zaka ƙara shigowa wannan shirin namu.
Muna godiya, Allah saka alkhairi.
Masu kallo, duka duka a nan za mu dakata saboda yanayi na lokaci. Ku kasance da mu a wani makon domin ganin wa za mu kawo muku. Bisalam.